ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai muna farawa da jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, wanda yau ita ce ranar 9 ga watan 2, watan Safar, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1441. Yau ita ce ranar 8 ga watan 10 shekara ta 2019. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya ƙara haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'in. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi shafi na 101, wanda wannan shine darasi na 13 a cikin wannan littafi na biyu insha Allah, a cikin wannan littafi na ɗaya na Suwarun min Hayati Tabi'in. A yau muna tare da babban tabi'i Alhassanul Basari rahimahullah. Alhassanul Basari, kaifa yadhillu qaumun fihim mithlu Alhasan al-Basri? Maslamatu Ibnu Abdul Malik. Wai yaya za a yi mutane su ɓace, mutanen da a cikinsu akwai irin wannan mutum da ake kira Alhassanul Basari? Irin mutanen da Allah ya azurta su da irin wannan bijimin malami Alhassanul Basari, to ta yaya waɗannan mutane za a ce kuma su ɓace? Ja albashiru yubashiru zaujan nabiyyi Umma Salamata bi anna maulataha Khairata qad wada'at hamlaha wa waladat gulaman. Hakika mai bushara ya zo yana yin bushara cewa lallai, wato mai bushara ya zo zuwa ga Ummul Mu'minina Ummu Salamata zaujin Nabi, matar manzon Allah. An samu wanda ya zo yana mata bushara bi anna maulataha Khairata, wato bararta, an san bara, baiwarta wadda ake kira Khairata, kada wada'at hamlaha wa waladat gulaman, ta haihu, ta haifi ɗa namiji. A wancan lokaci idan aka ce mutum bawansa ko baiwarsa, yakan ƙirga abin da suka haifa kamar nashi. Ana gane wannan ko? To ainihin an zo ana mata bishara cewa baiwarki mai suna Khairatu ta sauka lami lafiya. Fakamaratil farhatu fu'ada ummil mu'minina ridwanillahi alaiha. Anan farin ciki ya rufe zuciyar uwar muminai Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda. Wa tafaha albishiru ala muhayyaha nabilil waquri. Anan bushara ta kwararo ala muhayyaha, daga fiskarta, annabilil waqur, fiska na tsatsa, fiska wadda take mai daraja. Nan take duk wanda ya kalle ta to zai san cewa wani abu ya canja a zuciyarta. Lallai yanzu an tashi daga wani yanayi an shiga wani yanayi na musamman, shine yanayin farin ciki. Wa badarat fa arsalat rasulan liyahmila ilaiha alwalidata wa mauludaha. Anan Ummu Salama bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta aika ɗan saƙo cewa a ɗauko mata uwar da jaririn. Ta aika wanda zai ɗauko mai jego kenan ko da yaranta. Litaqdiya fataratan nifasi fi baitiha, Saboda wannan baiwar Allah ta yi lokacin jegonta, lokacin nifas, wannan jini da ake da kula da kai, ta yi jinyar kanta a gidanta. Faƙada kanat Khairatu asiratan lada Ummi Salama. Hakika wannan baiwar Allah mai suna Khairatu to ta samu shiga, tana da daraja a wurin Ummu Salama, habibatan ila qalbiha, soyayyata ta shiga zuciyarta. Ba ‘'yar uwarta ba ce ta jini, baiwarta ce, amma an samu soyayya tsakaninsu. Tana ƙaunarta, ka ce ko don wani hali nata ko kuma don wani dalili daga cikin dalilai. Amma dai saƙon shine Ummu Salama tana ƙaunar wannan baiwa tata mai suna Khairatu. Wa kana biha lahfatun wa tashawwuqun. Haƙiƙa Ummu Salama tana cikin matuƙar kwaɗayi da marmari liru'uyati walidaha, liru'uyati walidiha albikir, don ta ga abin da aka haifa wannan ɗa namiji. Wa ma huwa illa qalilun hatta ja'at Khairatu tahmilu tiflaha ala yadayha. To dai ba a daɗe ba sai ga wannan baiwar Allah mai suna Khairatu ta zo tana riƙe da jaririnta a hannu. Falamma waqa'at aina Ummi Salamata ala tifl, a lokacin da idanun Ummu Salama suka hau kan wannan yaro, ta tsaya ta kalli wannan yaro da aka haifa, imtala'at nafsaha unsan bihi wartiyahan lahu. Nan take zuciyarta ta cika da natsuwa, wartiyahan, da samun gamsuwa da yanayin wannan yaro. Akwai yaron da ka kalle shi to ka san nan wurin an yi halitta. To tana duba yaron sai ta ga ta samu natsuwa da wannan yaro. Faqad kana alwalidu sagiru qasiman wasiman. Haƙiƙa wannan yaron da aka haifa ya kasance qasiman, yaro ne babba mai gaɓaɓuwa sakata-sakata, shine kasim, wanda aka haifo shi da tsawo da wadatar jiki. To yaron ya zo wasiman, kyakkyawan yaro, bahiyar tal'ati, mai hasken gani, tammal khilqati, mai cikakkar halitta, yamla'u aina mujtalihi wa ya'siru fu'ada ra'ihi. Wannan yaro yana kama, yana cika idanun wanda ke kallonsa. Idan mutum ya kalle shi zai cika masa idanu. Sannan idan mutum ya kalle shi to yaron zai ainihin kama zuciyarsa, ya ji yana ƙaunarsa. Thumma iltafatat Ummu Salamata ila maulatiha wa qalat. To nan dai Ummu Salma ta juya zuwa ga wannan baiwa tata mai suna Khairatu ko, ta ce da ita, asammiti gulamaki ya Khaira, ya ke Khairatu, shin wannan yaro kin sanya masa suna ko kuwa? Faqalat, ta ce, kalla, ina, kalla ya umma. Shi wane ne mama take kiranta? Saboda me? Allah ta'ala ce wa azwajuhu, matan manzan Allah uwayen mumine ne. Duk wanda baya ganin matan manzan Allah a matsayin uwayensa, malam arne ne, babu wani ja, domin ya kafircewa Alkur'ani. Duk wanda yake ganin matan manzan Allah ba uwayensa ba ne, wallahi baya cikin wannan addini. Domin Allah ya ce wa azwajuhu, matan manzan Allah, ummahatihim, uwayen mumine ne. Kai ka samu matan manzan Allah su zama uwayenka, kai ɗaukaka ne gare ka kai, amma kai ba abin da ka ƙare su da shi. A gane bambancin zaman kaɗansu ba ka ƙare su da komi ba, amma su zaman su uwayenka sun ƙare ka da wani abu, domin an kai ka zuwa ga darajar da da ba ka da ita. Shi yasa waɗanda ba su yadda da wannan aya ba sai arna.
Amma duk musulmin da yake da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah na gaskiya, to ya yadda matan manzan Allah mai uwayensa ne. To don haka ta tambaye ta, kin sa ma yaro suna? Ta ce kalla ya umma. Ta ce mama ina wane ni, ga ki da rayuwa kina nan in yi gaban kaina in sa ma yaro suna, wane ne? Wannan shine ‘ya'ya masu tarbiyya, idan suna da na gaba to ba sa yin gaban kansu. To na bahaushe dai mai na gaba ba ya gabata, duk mai na gaba ba ya gabata. Da yawa nakan ce muku iyayenmu sun ɗaran mana a wurin addini, mu kan mun fi su rakaɗi da zaƙin murya, amma bin addini ko ba su san inda aka samo dalili ba, to iyayenmu suna gaba da mu. Ai kaga mutum wansa ma idan ga wansa shi ba zai sa suna ba, ko ba haka suke yi ba? Ba wai uba ba, ga wansa ce sunan da aka so a sa a sa, shi yana gefe. Amma yanzu ba wannan ya kau ko tunda mun waye, ba wani girma ya ɗaura wa ɗiyarka aure yana daga cikin karamcin iyayenmu. Idan gawa aka zo neman aure gidansa ya ce a je wajen wa, shi ba a kai lokacin da zai auren ba, kuma ɗiyarsa ce saboda mutuntawa. Amma yanzu ba sai a ɗaura auren ɗiyar ƙanewa bai sani ba, ko dai dan yayi kuɗi ko kuma dan yayi karatu, amma na wofi karatu ba na kirki ba. Allah ya gyara zukatanmu. Wannan dai shine siffar ƴaƴa masu tarbiyya, Allah ka sa muna cikin su. Laqad taraktu zalika laki, ya ke mama ai na ƙyale miki wannan, ke zaki sa suna. Litakhtari lahu min al-asma'i ma tasha'i, ki zaɓa mai sunan da ya maki, duk abin da kika sa masa mun karɓa. Faqalat sai ta ce nusammihi ala barakatillahi alhasana. To muna neman albarka Allah, mun sanya mai suna Alhassan, muna neman albarka wa? Albarka Ubangiji. Alhassan dai an san ma iyayen muminai. Wannan yana daga cikin sirrin albarka waɗannan bayan Allah. Kaga tun daga nan to sai ka rubuta wani abu ka ajiye. Matakin farko kenan, ga inda ya samu kansa a hannun matan manzon Allah, a nan ya samu kansa. Sunansa ma to daga gidan ya samu, daga matar manzon Allah, uwar muminai Ummu Salma, Allah ya kara musu yadda. Lakin alfarhata bil hasani lam taktasir ala baiti ummil mu'minina Ummu Salamata ridwanullahi alaiha. Sai dai farin cikin haihuwar wannan yaro Alhassan, farin cikin bai takaita a wurin Ummu Salma ita kadai ba, a'a, wa inna ma sharakaha fiha baitun akhara min buyutil Madina. Akwai wani gida daga cikin gidajen Madina wanda shi ma ya cika da farin cikin haihuwar wannan yaro Alhassan. Gidan shi ma ya cika da farin ciki. Huwa baitu sahabiyyil jalil Zaid ibn Thabit. Gidan wannan sahabi mai daraja Zaidu dan Thabit, Allah ya kara masa yadda. Katibu wahayi Rasulillahi, mai rubutun wahayin manzan Allah. To shi ma gidansa ana can ana farin ciki, an haifi wani yaro mai suna mai Alhassan. To su ma suna can suna yin irin wannan farin ciki. Gidan Zaidu dan Thabit, marubucin wahayin manzan Allah, abinda zaka ce babban sakataren manzan Allah. Ai kaga da aka zo za a haɗa Ƙur'ani wuri ɗaya, ana so a haɗe shi, aikin gaba ɗaya shine ciyaman na kwamitin haɗe Alƙur'ani wuri ɗaya. Zaidu dan Sabit shi ya jagoranci kwamitin da aka kafa don wannan aiki, saboda ɗaya ne daga cikin gaggan mahaddatan Alƙur'ani, kuma yana zaune ana wa manzan Allah wahayi yana cewa rubuta ya kai Zaidu. Sannan bayan wannan Allah ya kaddara masanin gado. In dai ana maganan gado, sanin ilimin shari'a ɓangaren gado, to gaba yake. To.
Me alaƙarsa da wannan yaro? To bari mu ji. Zalika anna Yasaran walida sabi kana maulan lahu aidan. Domin uban wannan yaro wanda ake kira Yasar, sunan babansa me? Yasar. To shi ma bawa ne, bara ne nawa? Na wannan sahabi da ake kiransa Zaidu dan Sabit. Kamar yadda Khairatu mahaifiyar Hassanul Basri yadda take a wurin Ummu Salama, to haka mahaifinsa Yasar shi kuma yake a wurin wa? A wajen Zaidu dan Sabit. Wannan zai gwada ma cewa sahabbai to ba 'yan wariyar launin fata ba ne, ba su kuma ɗauki kansu komai ba saboda tawalu. Waɗannan fa bayi ne, amma dubi yadda ake mu'amalantar su. Babansa ya yi bauta, mahaifiyarsa ta yi bauta, amma dubi yadda ake kallon su. Kuma tun anan zai gwada ma cewa mutumin da ake ganin ba kowa ne ba, idan ya ji tsoron Allah ya gyara abincinsa, ya ji tsoron Allah ya gyara tsarin rayuwarsa, yana iya haihuwar ɗa wanda duniya za ta yi alfahari da shi. Tun daga nan za mu iya fara ganin haka ne. Wa kana min asarin nasi indahu. Wannan bawan Allah da ake kira Yasar, mahaifin Alhassan, to yana daga cikin mutanen da suka samu shiga a wurin Zaidu dan Sabit, wa ahabbihim ilayhi. Kuma Zaidu dan Sabit yana ƙaunar mahaifin Alhassan al-Basri, wato Yasar. Daraja Alhassan Ibnu Yasarin. To wannan yaro mai suna Alhassan dan Yasar, wanda kaga kila in ba irin nan aka zo ba, da za a ce Alhassan dan Yasar, ina ga cikin mutum 180 ba za su gane. Eh, kaga ko Albasari jingina ne zuwa ga gari, kama a ce Almadani, kama a ce Almakki, kama a ce Ashami, haka nan Albasari, haka nan Alkufi. Kaga sunan gari ne, dan akwai wanda sunan garinsa yake danna sunansa, akwai wanda wani lakabi nashi yakan danna sunansa. To shi wannan bawan Allah sunan mahaifinsa mai Yasar, Alhassan ibn Yasar. Eh, amma dole sai ka ce mai Alhassan al-Basri. Idan baka ce Alhassan al-Basri ba, to ba san wa kake magana ba. To mu je. Alladhi urifa fi ma ba'du bil Hasan al-Basri, wanda sunansa dai Alhassan dan Yasar, amma daga baya ya yi fice da mai Alhassan al-Basri. Wanda shi wannan bawan Allah daraja fi baitin min buyuti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya taso ne a wani ɗaki daga cikin ɗakunan manzan Allah, ɗakunan matan manzan Allah, a nan ya tashi. Wa rubbiya fi hijri zawjatin min zawjatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, a nan ya samu tarbiyyarsa a ɗaki daga cikin ɗakin matan manzan Allah. Hiya Hindu bintu Suhailin, wanda wannan baiwar Allah ita ce Hindu ‘yar wajen Suhail. Ato, ai kaga wannan sunan ma kila bako ne. Idan aka ce Ummu Salma, me sunanta? To gashi na ya fito. Eh, tarihin ne ba ma bi. Amfanin karatun tarihi kenan. Za ka ga abubuwa daban-daban wanda da suka boyi ga mutum, sai su ƙara fita fili ya gane yadda aka yi. Asalin sunanta Hindu bintu Suhailin, al-ma'arufatu bi Ummi Salama, wadda aka santa da me? Da Ummu Salama. To tun daga nan yan uwa za mu fahimci cewa duk mutumin da ya taso a gidan manzon Allah, to ba dai a ce bai da tarbiyya ba. Ana gane ba, yana nan da tarbiyyarsa, yana nan da natsuwa, ya san daidai shi, ya san na ƙasa da shi, ya san na sama da shi. Wanda wannan aiki ne mai zaman kansa, kuma falala ce, zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. A ce mutum wani dalili ya kawo shi gidan manzon Allah har ya tashi a nan, Kaga sai ya gode wa Allah. Wa Ummu Salama, wannan baiwar Allah Ummu Salama, in kunta la ta'lam, idan ma baka sani ba a da, kanat min akmali nisa'il arabi aqalan, tana daga cikin matan Larabawa masu cikakken hankali. Ai kaga mace da cikakken hankali sai sa'a, saboda me? An kira su na qisatu dinin wa aqalin, suna da rauni a wajen addini, suna da rauni a wurin hankali. Akan samu ɗaiɗaikun mata wanda hankalin ya cika sosai, daga ciki akwai Ummu Salama. A yankin Larabawa to ana magana akan irin hankalinta da hangen nesanta. Wa aufarihinna fadlan, tana cikin waɗanda Allah ta'ala ya ba su yalwatacciyar falala. Wa ashaddihinna hazman, mace ce mai zafin nama. Tana da tsananin zafin nama, mace ce mai kazar-kazar a ƙwarai kuwa. Ai malam, mace mai sanyin jiki da wuya ta iya haifar da wani abun a zuwa gani. Ana ganewa? Mace mai sanyin jiki wanda za a kira sallah ta tashi da ƙyar, bare ta tashi yara su tafi masallaci. Gari ya waye, rana ta fito ba a yi wa yara wanka zuwa makaranta ba. Eh? Duk mace mai sanyin jiki, ka lura da wannan, idan ba sa'a aka yi ba to yana da wahala ta iya haifar da abin da ake so. Amma mace mai kazar-kazar, mai yi da gaske, mai zafin nama, to ko za ka ga abin da za ta yi. Ƙarshe sai ka ga yaro ta ɗora shi a kan abin da ake so. To ita Ummu Salma ɗaya ce daga cikin mata masu zafin nama. Kama kanat min awsa'i zawjatin rasulil karimi sallallahu alaihi wa sallama ilman, kamar yadda ta kasance a cikin matan manzon Allah tana daga cikin mafiya yalwar ilimi. Idan ana maganan ilimi a cikin matan manzon Allah, to ana ƙirga Ummu Salma ɗaya daga cikin masu yalwar ilimi. Allah ya ƙara mata yadda. Wa aktsarihinna riwayatan anhu, tana daga cikin waɗanda suka fi yawan riwaya daga manzon Allah. Tana daga cikin waɗanda suka ruwaito hadisai da dama. Haithu rawat anin nabiyyi salawatullahi alaihi 387 hadisan, wanda ta rawaito daga annabi hadisi 387 a kanta fa, ba wai ɗaukowa za ta yi a littafi ta karanta ba. A'a, na ji annabi ya ce kaza, na ji annabi ya ce kaza, har hadisi 300 da nawa da 87. Ai ko yanzu mutum ya tara hadisi 380 a kansa, to lalle za a ji malinta in dai a kai suke. To tana daga cikin masu yawan riwaya hadisi. Wa kanat ila zalika kullihi, to duk da wannan falala da Allah ya bata, ta kasance minan nisa'il qalilatin nadirat, tana daga cikin mata 'yan kaɗan waɗanda da wuya ake samun irinsu. Allawati yaktubna fil jahiliya, irin matan da suke rubutu lokacin jahiliya. Ana gane mata masu rubutu a lokacin jahiliya. A lokacin yankin Larabawa waɗanda suka iya rubutu da karatu 'yan kaɗan ne ƙwaran gaske, ko cikin maza bare kuma cikin me mata. Amma Ummu Salma tana daga cikin wanda za ta rubuta ma wasiƙa, ita ma a rubuto ta karanta, ta iya rubutu, ta iya karatu na Larabci. Ashe kaga wannan jari ce, eh jari ce mai zaman kansa. Walam taqif silatu sabiy al-mahdhudhi bi ummi al-mu'minina Ummi Salamata inda hadha al-hadd. Kai alaƙar wannan yaro da aka haifa Alhassan dan Yasar ko Hasanul Basari, wannan yaro mai rabo, alaƙar shi da Ummu Salama kai bata tsaya nan ba.
Bata tsaya a wannan matsayi ba. Wa inna mamtaddat ila ab'ada min zalika. Kai alaƙar ta zurfafa izuwa nesa da irin wannan bayanin da ake. Alaƙar ta kai ga gida domin nemo wata buƙata da mai gidan nata ta aike ta, da uwar gidan tata ta aike ta, Ummul mu'minina ko? Idan ta aike ta, sai ta aje wannan jaririn, sai ta tafi wurin buƙatar da aka aike ta. Fakana tiflu radi'u ya baki min ju'ihi. To shi ko yaro sai ya kama kuka saboda yunwa. Ana ganewa? Kaga ai in waliyai ake magana, wannan yana cikin waliyai ko? Amma kukan yunwa yake. Wai sai a zo a kawo maka wani mutum, wai tun yana jariri bai taɓa kuka ba, tun yana jariri ma bai damu da abinci ba. Wato ƙarya iri-iri. Malam, wanda bai ci abinci ba kuka zai yi. Ko babba ne aka tafi aka tafi ba abinci, to ƙarshe kama kuka, bare jariri. Don haka ba wani walittaka cewa ba a cin abinci, ana ci. Duk wanda bai ci abinci ba, abin da zai yi nan gaba shine kuka. Yunwa bala'i ne. Eh, so don haka wannan yaro jariri kawai sai ya kama kuka. Wa yashtaddu buka'uhu, kukansa ya tsananta. Fata'khudhuhu Ummu Salamata ila hijriha. To a nan ne uwar muminai Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda, sai ta ɗauki yaron nan ta je da shi ɗakinta. Wa tulqimuhu thadayaha, ta shayar da shi nonanta. Ai kaga daga lukuma kenan. Me lukuma? Ba loma ba? To sai ta shayar da shi nonanta. Litusabbirahu bihi wa tu'allilahu an ghiyabi ummihi. Da wannan shayar da shi nonon nata za ta haƙurantar da shi kafin mahaifiyarsa ta dawo. Da wannan nonon nata ne za ta lallashe shi, shine tu'alliluhu, ta lallashe shi an giyabi ummihi, kasancewa uwar bata nan. Yanzu kaga yaro ya ƙara samun me? Ya ƙara samun daraja. Ya sha nonon gaske mai albarka. To kaji dan na gaske ne, matar manzon Allah. Fakanat li shiddati hubbiha iyyahu, saboda tsananin ƙaunar wannan yaro, ya durru fadiyuha labanan sa'igan fi famihi fayurdi'uhu as-sabiyyu wa yaskutu alayhi. Saboda ƙauna, nonanta ko mamanta yakan zubar da ruwa, wanda ruwan nono mai yawa, sai ta riƙa zubawa, tana matsowa, tana zubawa a bakin yaron. Fayurdi'uhu as-sabi, wannan yaro ya sha nonon ya ƙoshi, wa yaskutu, sai ya yi shiru ya kama baccinsa, ya sha ya ƙoshi. Wa bidhalika gadat Ummu Salamata umman lil Hasani min jihatayn. To daga nan Ummu Salama ta zamanto uwa gawa Al-Hasan al-Basri ta fiska biyu. Fahiya ummuhu bi wasfihi ahad al-mu'minina, domin uwa ce gare shi saboda shi ɗin ɗaya ne daga cikin muminai. Wa azwajuhu ummahati, matan manzon Allah uwayen muminai ne. Al-Hasan al-Basri yana cikin muminai, don haka Ummu Salma uwa ce gare shi. Wa hiya ummuhu min ar-rada'i aidan, sannan ta shayar da shi, ta ba shi me? Ta ba shi nono, ya sha nono. To kaga wannan daraja ce da Allah ya bashi. Wa qad atahati silatul washija, haka ne ko? Haƙiƙa alaƙa alwashija, alwathiqa kenan, mai ƙarfi wanda take tsakaninsu ta ba shi dama, wato alaƙa mai ƙarfi da ke tsakani baina ummahatil mu'minina, da ke tsakanin matan manzan Allah, alaƙa ta aminci, alaƙa mai ƙarfi da ke tsakanin matan manzan Allah, wa qurbu buyuti ba'dihinna min ba'din, da kuma yanda ɗakunan matan manzan Allah ke kusa da juna, daga wannan ɗaki sai wannan ɗaki. Nan da kaji ana buyutu, ba wai manzan Allah yana da gidaje ba ne, akwai wani gida a can, idan ka matsa can ga wani narkeken gida can. A'a, ba haka annabi yake ba.
Ba haka yake ba. Gidan manzan Allah gaba ɗaya gida ne ɗan ƙarami. Ana ganewa? Ɗakunan daga ɗaki sai ɗaki, ba wasu ma kama kan ɗakuna ba ne, ‘yan bukkoki ne. To kaji, don ba abin da ya kawo shi ba kenan. To alaƙa da kusancin ɗakuna tsakanin matan manzan Allah atahat lil gulami sa'idi, wannan alaƙa ta ba da dama ga wannan jariri mai rabo an ya taraddada ala hadhihi albuyuti kulliha, ya samu daman kai komo a ɗakunan matan manzan Allah gaba ɗaya. Ɗan gida ya iya nuna gidan manzan Allah, ce gidanmu. Ana gane waye ce wannan yaron ɗan wane gida ne? A ce ɗan gidan manzan Allah, yaron gidan ne. Ai kaga daraja da za a samu a duniya dai ba kamar wannan. A nuna mutum a ce gidan manzan Allah yake da zama. To kaji, wa an yatakallaqa bi akhlaqi rabbatiha jami'an, wannan ya ba shi dama ya ɗabi'antu da ɗabi'o'in matan manzan Allah, ɗabi'ar Ummu Salama, ɗabi'ar Ummuna Aisha, ɗabi'ar Ummuna Hafsa, duka matan manzan Allah kowace ya ɗebe ɗabi'unta ya yafa a jikinsa, ya koyi halinsu. Wa an ya hatadiya bi hadihinna, ya samu shiriya da ainihin shiryar wasu, ya samu horo daga matan manzan Allah. Wa kad kana yuhaddithu an nafsihi, kai da kansa yake ba da labari. Yamla'u hadhihi albuyuta bi harakatihi da'ima, yakan cika waɗannan ɗakuna da me, da kai komo adda'iba mai yawa, ya shiga nan, ya kurɗa nan, ya fita nan. Ai ka dai san yaro, to yaro yadda ka san yaro haka yaro yake. An gane ai, ba wani mutum wai wannan malam ne dan haka in yana yaro wani mutum ne na musamman. A'a, ƙarshe malam sanda yake yaro ya fi kowa rashin ji. Ana gane ai, kada wani yaro zo da rashin ji a ce kai wannan ko aljani ne. A'a, ba wani aljani, lafiya lau yake. Wannan shine alaman ma lafiya lau yake. Yana tsalle ana taro shi, yana tafiya ana kamo shi, har wata rana ya miƙe ya bi abin da ake so. Kar ka ɗauka ga cewa abin da yake gudana kan annabawa yana gudana kan wasu malamai, bai yiwuwa. Abin da ke gudana kan annabawa, su annabawa ne suna da isma da kariya. Ba yadda za a yi annabin Allah ko yana yaro ya yi wani abin aibu, ba zai yiwu ba, saboda kariya ta Ubangiji. Amma wanda ba annabi ba, komin malintarsa, to idan ka bi rayuwarsa sai ka ga kwaba iri-iri. Saboda me? Ba ya da wata kariya, yana daidai yana kuskure. Da kansa yake ba da labari ya ce na cika gidan manzon Allah da kai komo, wa yutri'uha bi la'ibihin nashiti, ya cika gidan da wasa, irin wasa na nishaɗi, ba yadda za a yi a ce yaro ba zai wasa ba. Hatta innahu kana yanalu suqufa buyuti ummahatil mu'minina biyadayhi, kai wani lokaci ya ce nakan taɓo rufin ɗakunan matan manzan Allah. Malam, duk inda aka ce yaro zai iya taɓo rufi, ai ka san wannan rufin ba wani rufin a zo a gani ba ne, ‘yan bukkoki ne. Da kansa ya ce yana taɓo rufi a saƙaf da kansa, biyadaihi ko da hannayensa. Wa huwa yakfizu fiha qafzan, kai wani lokaci yakan yi tsalle yana taɓo rufin, ya yi tsalle ya taɓa, ya yi tsalle ya taɓa. Shi yake ba da labarin tsalle-tsallensa da kansa. Da kansa tsalle-tsalle ya ce haka yake yi. To kaga wannan ya nuna maka cewa gidan manzo sallallahu alaihi wasallama dai kamar yadda bayani ya gabata ba wani gida ba ne. Akwai ɗaya daga cikin magabata waɗanda suke nan a lokacin da aka rushe gidan aka mai da shi masallaci.
Ya ce ba don buƙatar masallaci ta taso ba, ya so a bar gidan manzon Allah, a bar shi a yadda yake saboda ya zama wa'azi ga mutanen gaba. Mai gidan namu gaba ɗaya ga yadda gidansa yake. Duk wanda ya ga gidan a wancan lokaci ma ya zama wa'azi, to ina ga yanzu? Ya ce in ban da lalura ta kama ana buƙatar wurin za a yi wani abu, to ya so a bar waɗannan ɗakunan haka kawai a bar su tsaye saboda ya zama wa'azi gare mu. Yanzu musulmi ne zai ce maka ya sai gida miliyan 500, ya daka tsawa ya ce ina son ganin filin wurin, zan kama aiki da sauri. Injiniya, ina so in ga filin wurin nan, zan kama aiki. Miliyan 500, yadda ka san naira 500. Ya rushe shi, a kwashe, a share, ya kama gini. Malam, da ka kalle ka san ya kusa mutuwa. A to wanda ya kai ya wuce shekara 40, ina magana gare shi? Duk wanda ya wuce shekara 40 ya gama hawa, sauka yake, ya kusa mutuwa. Ko shakka kakkai, da ka gan shi to ya kai wanda ya kusa mutuwa. Shi ne maganar gaskiya. Amma shi ke cewa a rushe gidan miliyan 500 ko miliyan 800, ce a rushe shi, a share, a kwantala gurin, a kankare, sannan a zo a tona rami a kama gina wani. In an yi nisa ce kai bai mun ba, a ballata. Kai ka ce dawwama zai yi. Ya kamata a ce muna dawowa cikin hankulan. Ba a ce kada bawa ya ji daɗin duniyarsa ba, amma kada a mai da duniyar ita aka tasa a gaba, ya zama lahira ba abin da ake yi. Allah shirya da zukatanmu. Zalla al-Hasanu ya taqallabu fi hadhihi al-ajwa'i al-aqiba ko al-abiqa bi tuyubin nubuwa. Haka dai wannan bawan Allah al-Hasan al-Basri haka ya zauna yana kai kawo, yana jujjuyawa a cikin wannan yanayi al'abika mai ƙanshi, bi tuyubin nubuwa, wanda ya ƙansasa da ƙanshin annabtaka, almuta'alliqati bisanaha, wanda yake haskaka da hasken annabtaka. Wane yanayi kuma me ake magana? Yanayin gidan manzon Allah. Ai kaga gidan manzo sallallahu alaihi gida ne da yake kansasuwa, yana shan ƙanshin me? Ƙanshin annabtaka, tunda kullum manzon Allah sai ya shigo sai ya fita. Gida ne da yake haskaka da hasken wa? Hasken manzon Allah. To haka Al-Hasanul Basri ya samu kansa cikin gidan manzon Allah. Wa yanhalu allati hafalat biha buyutu ummahatil mu'minin, haka ya samu yana kwankwada min tilkal mawarid, daga wannan makwankwada. Almawarid, an gane almawarid, makwankwada inda abu ke bulbulowa, maɓuɓɓuga. Haka ya ci gaba da kwankwada daga wannan maɓuɓɓuga al'aziba mai daɗi, allati hafalat biha buyutu ummahatil mu'minin, wanda ɗakunan matan manzon Allah ya cika shi. Ai kaga a gidan ba ɗakin da za ka shiga face ka fito da ilimi. To haka ya taso a gidan, idan ya shiga nan a kwabɗo shi, ba haka ake yi ba, haka ake yi, ya haɗiye. Idan ya shiga can nan ma a bugo shi, a ce ba haka ake ba, haka ake yi. Ainihin majazi, ba wai dukan shi ba. Aƙalla dai duk inda ya shiga to zai samu ilimi da karantarwa. To haka ya ci gaba da kwankwadar ilimi a hannun matan manzan Allah. Ko wa ya tatalmazu ala aidi kibari sahaba fi masjidi rasulillahi, ya samu dama ya zama ɗalibi a hannun manyan sahabban manzan Allah. Ɗalibi mai neman ilimi a hannun wa? Manyan sahabbai waɗanda Alhassanul Basari ya karatu a hannunsu, waɗanda suka ji ne kai tsaye daga annabi, kai tsaye ba shamaki, kai tsaye. Ga wasu daga ciki. Haithu rawa an Uthman ibn Affan, ta inda ya samu dama ya karɓi iliminsa daga hannun Uthman ibn Affan, sai wa Ali ibn Abi Talib, da Ali dan Abi Talib, wa Abi Musa al-Ash'ari, da Abu Musa al-Ash'ari, Wa Abdullahi bin Umar, da Abdullahi dan Umar. Duk wanda ya kama daga cikin waɗannan ya gama cika duniya da ilimi. Duk wanda ya riƙe daga cikinsu to ya riƙe jami'a mai zaman kanta. To amma idan ya kwasa a wurin wannan, sai ya koma wurin wancan, tun daga abin nan da yawa. Wa Abdullahi bin Abbas, kai yayi karatu hannun Abdullahi dan Abbas, wa Anas bin Malik, da Anas dan Malik, wa Jabir bin Abdullah, da Jabir dan Abdullahi, wa gairihim wa gairihim wa gairihim, da wasunsu da wasunsu da wasunsu. Yanzu mutumin da aka ce waɗannan ne malamansa, na farko dai ya sha karatu tsantsa, kuma ya sha tataccen karatu, ya sha karatu mai asali, sannan ya sha addu'a. Ana ganewa ai, ya sha addu'a. Duk a cikin waɗannan waliyan gaskiya, duk wanda ya ce Allah ya mai albarka, magana ta ƙare. Kuma yaro ne da ya tashi a hannunsu. Banda makarantar cikin gida, mutumin da yake wuni yana kwana da Ummuna Aisha a gida ɗaya. Yaya? Yana wuni yana kwana da Ummu Salama, yana wuni yana kwana da Hafsa da sauran matekun manzon Allah. Yana nan tare da su a cikin gida. Idan ya fito waje ya fada hannun waɗannan gaggan sahabbai, wanda dai ilimin da to masu ilimin da an gama lissafa su a nan, malaman sahabbai an gama lissafa su. To kaji inda ya samu kansa. Wato wani jinkirin ka iya kiransa sa'a, tunda dai bai tadda manzon Allah ba. To yau ya samu hannun wannan, ya samu hannun wannan, ya tattara gaba ɗaya, ya tara, ya samu ilimi. Shine za ka ji mutum duniya tana maganarsa. Lakinnahu uli'a akthara ma uli'a bi amiril mu'minina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Sai dai wannan bawan Allah wa kenan? Al-Hasan al-Basri. Hakika ya tasirantu ne, mafi yawan tasirantuwarsa da sarkin musulmi Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Ya asalin uli'a kamar da muka sani ya jarabtu, ana ganewa, amma ka ce ya tasirantu. A cikinsu wanda ya fi tasirantuwa da shi, wanda yake ƙoƙarin ɗaukar irin salon rayuwarsa, ana ganewa, shine wa? Aliyu dan Abi Talib. Faqad ra'ahu minhu salabatuhu fi dinihi. Babban abin da ya fisge shi ya karkata wurin Aliyu dan Abi Talib, salabatuhu fi dinihi. Aliyu dan Abi Talib mutum ne da yake cijewa akan addininsa. Idan ya tsaya kan abu ba a iya kauda shi. Salaba, mutumin da yake jajirtacce. Ka iya cewa sahabbai gaba ɗayansu jajirtattu ne, amma jajircewa Aliyu dan Abi Talib to jajircewa ce ta daban. Kamar yadda za ka iya cewa duk sahabban manzan Allah masu tausayi ne, amma tausayin Abubakar tausayi ne na daban. Kamar da za ka iya cewa duk sahabban manzan Allah masu kunya ne, amma kunya irin ta Uthmanu dan Affan kunya ce ta daban. To shi ko Aliyu dan Abi Talib, irin jajircewar da Allah ya masa jajircewa ce akan addini, akan gaskiya. Duk abin da ya tasa gaba sai ya cin mashi. Ka san akwai wanda za a fara ce kai na ga makarantar nan bana ganewa, bari in daina zuwa. Makaranta fa yake zuwa ya zauna kujera, wai ya ga baya ganewa, dan haka bari ya bari. Kaga idan ya bari zai gane, ko ba haka ba? Yawa, idan mutum ya bar karatu sai ya gane. Shi fa karatun nan ko ka gane ko kar ka gane, shi karatun dole ne, dole sai an yi shi, kuma ba da za a bari sai an mutu. Idan mutum zai ɗaura ɗamara, gare ya ɗaura ɗamara. Ba a barin karatu sai an mutu. Kai baiwa ce ta Allah ma ka mutu kana karatu. Allah ka samu mutu muna yi. Faqad ra'ahu minhu salabatuhu fi dinihi. Abin da ya fusge shi irin jajircewa Aliyu dan Abi Talib akan addini, wa ihsanuhu li ibadatihi, da yadda Aliyu dan Abi Talib ke tsayawa ya kyautata ibada.
Wa zahadatuhu bi zinati dunya wa zukhrufiha, da ainihin gudunsa da kyale-kyalen duniya da kwalliyarta. Aliyu dan Abi Talib yana daga cikin waɗanda suka yi fice a wurin gudun duniya. Ya yi fice a wurin gudun duniya. To wannan bawan Allah Alhassanul Basari sai ya so ya yi koyi da shi. Wa kalabahu minhu bayanuhul mushrik, abinda ya ɗauke hankalinsa ya karkata wurin Aliyu dan Abi Talib, bayanuhul mushrik, irin bayani, iya bayani da Allah ya hore masa mai haske, wa hikmatuhul baliga, da hikimarsa Allah ya hore masa azanci, yana da hikima wanda ya kai ƙololuwa, wa aqwaluhul jami'a, da zantuttuka da Allah ya tara masa a dunkule. Maganar da mutum zai wuni yana yi, Aliyu dan Abi Talib sai ya dunkule cikin 'yan kalmomi kaɗan kuma a gane, saboda Allah ya hore masa bayani. Akwai waɗanda Allah ya yi su haka, amma akwai wanda za a yi ta fama ya nan ya nan, so yake a gane da ƙyar, saboda bayanin babu. Wa idatuhu allati tahuzzu alquluba hazzan, kai daga cikin abin da ya ja hankalinsa iya wa'azi na Aliyu dan Abi Talib, wanda wa'azi irin wanda yake yi, allati tahuzzul quluba, wanda ke girgiza zukata, hazzan girgizawa. Aliyu dan Abi Talib idan yayi wa'azi to ka san an yi wa'azi. Ai kaga wani lokaci mutane ɗiba ba mutuwa aka ba, ba komi ba, ya ɗebi dandazon jama'a ce a zo a je makabarta, aka kobi shi. Ana zuwa makabarta bai cewa kowa komi ba, sai ce ya ku mutanen kabari, bayan ya musu sallama ya ce ina da labari da na zo muku da shi. Matanku sun riga sun aure wasu mazaje, yanzu ma an ci gaba da cin duniya. Dukiyar da kuka bari an rabe ta, ta zama dukiyar wasu, an ci gaba da cin duniya. Mukamanku yanzu wasu ne a kai, kaza ɗinku yanzu kaza ne. Ya ce wannan shine labarin da na zo muku da shi na duniya. Ya ku mutanen kabari, ko kuna da wani labari da za ku bamu? Aka yi shiru, ya sake tambaya, shin kuna da labarin da za ku bamu? A lokacin ya juyo yake cewa waɗanda suke tare, ce wallahi da za su samu dama su yi magana da sun ce mana inna khairar zadi takawa. To kaga wannan ai mai wa'azin ne da gaske. Fatakhallaqa bi akhlaqihi fi tuqa wal ibada. Al-Hasan al-Basri anan ya ɗabi'antu da ɗabi'un Aliyu ɗan Abi Talib fi tuqa wal ibada, wajen tsoron Allah da ibada. Wa nasaja alamin walihi fil bayani wal fasaha. Kai haka Hasan al-Basri ya ɗauki hanya irin ta Aliyu ɗan Abi Talib fil bayani, wurin iya bayani, wal fasaha, da kuma basira isar da saƙo. Rabi'an min umrihi, a lokacin da wannan matashi Alhassanul Basari ya kai shekara 14 a rayuwarsa. Kaga shekara 14 shekarar balaga kenan. Duk wanda bai balaga a 14n nan ba, yana taka 15 sai maganar balaga. Ya danganta da inda yaron ya samu kansa. Idan yana samun abinci mai kyau da sauransu, za a ga ya balaga da wuri. Idan kuma an samu da nau'in yunwa-yunwa, ga mutum ɗan kwajaja haka ne, zai gari da bai balaga ba. To ala ayi hal, mu riƙa lura da balaga 'ya'ya. Kuma gaskiya shekara 14 in dai yaro zai yi amfani, to daga nan za a fara gani. Amma wanda ya kai shekara 14n nan bai da amfani, to in ba sa abu da wuya ya amfani. Nan ne muke barin abubuwa su kubce mana. 'Yan wa'annan shekaru kamata ya ce ana shirya wa'azi nasu, yara 'yan shekara 14 zuwa 13 zuwa 15, saboda lokacin suka fi buƙatar tarbiyya, lokacin haɗari, a lokacin zuwa game, a lokacin zuwa bal, a lokacin zuwa gidaje daban-daban na barna. Bare wannan zamanin mun haɗu da baƙin sharri, muna roƙon Allah ya ƙwace mu daga wannan sharri. To lokacin da ya kai shekara 14, Wa dakala fi madakhilin rijali, ya shiga inda maza ke shiga, sahun balaga kenan ko. Intakala ma abawaihi ila albasarati, to daga nan suka yi ƙaura shi da iyayensa, suka tashi daga Madina suka koma ina? Garin Basara ta Iraki. Wastaqarra fiha ma usratihi, a can ya zauna da iyayensa. A ina? A Basara. Wa min huna, to daga nan ne nusibal Hasanu ila albasara, aka jingina shi zuwa ga ina? Albasara. Ake cewa Alhasanul Basariyu. Kaje inda ya samu sunan. Ai tsari na Allah ne, idan yana so sai mutum an ce kaza ko yayi kaza, to sai abin ya samu. Ai kaga bai da alaka da Basara ko ta ina, amma sunansa ba dole sai ka ce Alhasanul Basari. Wa urifa bainan nasi bil Hasan al Basri. Kanat al Basaratu yawma ko yawma amma al Hasan, ranar da Alhassan al Basri ya shiga wannan gari da ake kira Basara, ta kasance qal'atan min akbar qila'il ilmi fi daulatil Islami. A dai wannan lokaci na gwamnatin musulunci, to Basara ta kasance kal'a, wani irin birni daga cikin manyan biranen ilimi. Turawa suna zuwa wurin a koya musu ABCD majazi. Ana ganewa ai. Duk wanda yake neman ilimi daga Turai nan zai gangaro ya zo a koya musu ilimi su koma da likitanci. Ai kaga ɗaya daga cikin manyan arna da aka yaƙi da musulmi aka ji man rauni, duk inda aka je kafar ta ƙi gyaruwa, sai da aka zo wajen likita musulmi a wancan lokaci. Duk gaba ɗaya suka ce sai dai su yanke mai kafa saboda ciwon ya riga ya rube. Da aka zo wajen likita musulmi ya ce zai iya, ba zai yanke kafa ba, za a yi aiki. Kafin a kai shi ya dubi ɗan uwansa ya ce, yanzu ni saboda cin mutunci in fito daga ƙasashen Turai don in yaƙi musulmi, kuma ka rasa wurin likitan da za ka kai ni sai wurin musulmi? Mai ɗan uwan ya gaya mai, ya ce ka sallama a tibbu lahum, in dai likitanci kake magana da iliminsa to yana wurin wa'annan Larabawa musulmi, ka yi haƙuri kawai ka sallama, ka je amma magani ka warke, ka aje ƙiyayyarka da su gefe guda, amma maganin sai ka dawo da ƙiyayya. Lokacin da ake masa maganin me ya faɗi? Ce ma likitan ya yanzu na zo yaƙar mutanenku, na kashe da yawa daga ciki, an ji mani rauni, gashi kuma kana min magani. Ya ce ƙwarai kuwa, ni yanzu ai likita ne, mu'amalar likita dawa da wanda yake wa magani ta tausayi ce. Ya ce ai lada da yawa ta wuce ni, ban samu halartar wannan jihadin ba. Inda Allah ya ban iko na je wannan jihadin, inda na ganka da na cire maka kai. Ana ganewa, da mun haɗu a can zan sare kanka. Amma idan aka ji maka ciwo kuma a yaƙin aka kawo ka gidana, zan maka magani. Idan ka warke muka haɗu a yaƙi sai in ƙarasa ka. Ka ga me wannan abin da zai gwada maka mu likitoci ne, muna da ilimin zamani, ba Turawa suka kawo mana ilimi ba kama ya ƙulun. Nan kusa kusa littafanmu da Turawa suka sace a daular Shehu Dan Fodiyo, ka je ka gansu a Turai. Rubutun Abdullahi Gwandu, Allah ya masa rahama, rubutun Shehu Usmanu, wanda Turawa suka saci ilimin mu fanni daban-daban. In an yi magana sai mu ce maka wai history. A ina ake history? Ƙarya suke wa mutane. Mu a wurinmu suka samu karatu, illa dai a yanzu al'umman mu ta yi rauni, wannan kan ba mu da ja kai, amma ilimi malam yana wurin musulmi. To kaji, a wannan lokaci garin Basara ita ce babban birni ga duk mai neman ilimi. Wa kana masjidu hal azimu, masallacin garin Basara wani irin dankareren masallaci, ya muju bi manirta hala ilaiha min kibari sahaba. Wannan masallacin dankare yake da manya-manyan waɗanda suka fantsama a duniya cikin sahabban manzan Allah bayan rasuwar manzan Allah, waɗanda suka yi karatu Aka watsu birni daban-daban. To da yawa daga cikin sahabbai sun tafi birnin Basara. To wannan dan kareren masallacin tankame yake da sahabban manzan Allah. Wannan sahabi yana can yana ba da ilimin gado, wannan yana lungun can yana ba da Qur'ani, wancan yana can yana ba da tafsiri, wancan yana can yana ba da hadisi. Haka masallacin yake cike da sahabbai. To sai aka ce ga Hasan al-Basri ya iso wurin. To kaji wajillati tabi'in, kai hada manya-manyan tabi'ai masu girma suna nan cike a masallacin nan suna ba da karatu. Wannan zai gwada maka in dai ilimi ake nema mai inganci, a ina ake samu? A masallaci. Duk ilimin da aka cire a masallaci aka maida aji kame kame ne, takarda za a ba mutum a yi shahadatu zuri. Ana ganewa, a zo a yi ta rubuta wa mutum wasu rubutu ana cewa ga babban malam, alhali ba babban malam ɗin ba ne, ko ƙaramin malam bai kai ba. Ana ganewa ai, ko ƙaramin malam bai kai ba. Yanzu dai dan kaje mutum ya je ya karanto irin wannan Islamic studies ɗin da ake yi na aji wanda ake tsalle-tsalle a ciki, zai gama gaba ɗaya gama tarkato abin da zai tarkato. Ƙaramin malam ma bai zama bare babban malam. Ƙaramin malam idan yana neman karatu ya tafi masallaci. Shi yasa turawa suka yaƙi masallaci, duk abin da muke a masallaci sun cire shi, sun ƙyale mu da me? Hayya ala salati, hayya ala falahi. Amma karatu fa, kotu fa, tarbiyya fa, sulhu, duk abin da manzan Allah yake a masallaci yake yi. Kuma maza da mata. Mutuwa fa aka yi, yara ƙanana guda biyu sun rasu. Ummuna Aisha Allah ya kara mata yadda, ita ta yi musu sallah a masallaci, aka yi musu wanka, aka sa musu likafani, da kanta ta kabbara ta sallace su, aka wuce aka binne su. Yaya ake ka san akwai ilimin ai haka? Abin an riga an gama, an gama komi, kawai aka miƙo ga sha je abin ne, an gama komi. Malam, malam, muna cikin wani irin yanayi. Dukan da aka yi mana ya kai duka. To kaji, a nan ya samu kansa a wannan babban masallacin Basara. Wa kanat halaqatul ilmi ala ikhtilafi alwaniha. Akwai halka halka ta karatu, karatun gaske nake magana fa. Halakat, halka ta gaske, yadda kaga ana yi a masallacin Madina da yadda kaga ana yi a masallacin Makka, haka gwamnatin musulunci ke ɗaukar nauyin malamai. Abincin da zai ci da cefane duka an ɗauka, ya zo ya koyar da yara, ya koyar da matasa, ya koyar da addini. Wai sai mutum ya zo yana zagin Saudiya. Ko da Saudiya ba ta komai, kawai sai iyakacin abin da ake a masallacin Makka. To malam, sarakunan Saudiya ya isa mu yafe masu. Duk karatun da za ka yi a gurin nan, ba dai wanda zai baka takarda, amma za ka yi karatun gaske. Kowane tsakanin magariba da isha'i malamin gaske zai zo ya ba da karatun gaske. Idan hadisi kake so, ga ya can yana yi. Idan ƙur'ani kake so, ga ya can yana yi. Idan tafsiri kake so, ga ya can yana yi. Har yanzu a masallacin Madina in yanzu ka sauka haka ake yi. Kai yanzu ma ya kai ana yi da Hausa, ana yi da wasu yaruka irin 'yan Indonesia da sauransu. Malam, kai ke biyan su albashi? Gwamnatin ke ba su. Yau da za a samu bayan Allah a ɗauki nauyin malamai, malam wani wuni zai yi tun daga fitowar rana har faɗuwar ta yana ba da ilimi. Ana ganewa ai. Amma idan aka tashi gina masallaci, wani zai ce na ba da miliyan 10. Idan aka ce za a taimaki liman, ce to shi kuma liman me yake buƙata? Ko ba haka muka koma ba? Wannan halka halkar da muka rena wanda aka tuge ita ce addini. Nan ake samun ilimin gaske. Malam, turawa sun doke mu. To kaji, haka suka same mu fa da wannan tsarin, suka tuge tsarin suka zuba nasu. Wai yanzu mutum har yana alfahari da wannan, wai yana murna ranar da aka ba mu yanci. Subhanallahi. Ai da Bahaushe ce ala wadaran naka ya lalace. Wa ya ce maka an baka yanci? Ta ina? Dama can bawa ne kai. Mutanen da suka karɓe Ƙur'ani a hannun iyayenmu suka ba su wannan masifar. Wai wannan ranar da ta zagayo wai mutum yana murna. Ai kaga an riga an gama da wannan, ya riga ya mutu, an kashe shi. Rana ce ta baƙin ciki. To amma ina an maida ta ranar farin ciki.
Za ga ya sa tuta a motar shi, bawan Allah ya sa tuta, shi ga ɗan kishin ƙasa. Ya subhanallah, ce iko sai Allah. Wato ba Yahude idan ya lalata mutum ya rena shi, sai ya bashi tallan yahudancinsa, kuma ba biya, talla kawai zai yi. Tunaninmu ma ya dawo kan illar da aka yi mana da yadda za a yi mu magance ta, tunaninmu ma ya kauce daga kai. Kai idan ka zo kana faɗin cewa fa illa ce aka yi mana, mu zo mu yi tunani mu gyara, yanzu kai ma ka zama muttaham, kai ma abin tuhuma ne. To amma malam, ko haɗiye mu za ka yi sai mun faɗi. Murnar ranar yanci ko dai ranar bala'i. Ai demokaradiyyar nan da ake ce jaririyar kaga ko Allah wadaran demokaradiyya. Ƙarshe inda soja ne ya raga mai ko dan kakinsa, ko ba haka ba? Yawwa. To don haka wannan masallaci cike yake da malamai da halka halka alaktilafi alwaniha, akan ainihin sabawan kalan halka. Waccan halka ta hadisi shine ikhtilafi alwaniha, halka ta qur'ani, halka ta kaza, kowa yana yi. Wanda ta'amuru ko ta'amuru bahatil masjidi wa musallahu, wanda take raya filin masallacin da inda ake sallah a masallacin. Wa qad lazima al-hasanul masjida, Hasanul Basri ya lazumci wannan masallaci nawa? Masallacin Basara, ya liƙe wa masallacin. Wanqata ila halqati Abdullahi ibn Abbas habari ummati Muhammadin, ya zaɓi halka ta Abdullahi dan Abbas, malamin al'umman manzan Allah. Ina jin mun karanta da ku Abdullahi dan Abbas shi kaɗai jami'a ce, ko ba haka aka ce ba? Ba wai sauran ba su da ilimi ba. Alhassan albasari da ya duba ya duba ya ga ga wuri ɗaya da zai samu komi da komi a wurin, duk abin da yake nema zai samu. Larabci ne, tafsiri ne, ƙira'a ne, hadith, duk abin da yake so akwai a wurin. Sai ya liƙe wurin kawai ya tsaya nan. Mutum ya ce maka ya yi shekara 40 da malami ɗaya yana karatu a gunsa, ko shekara 30 yana karatu ba dare ba rana. Amma yanzu ba, daga mutum ya je jin wa'azin malami so ɗaya sai ya ce shi ɗalibin wane ne. Ana ganewa? Wani fa wucewa ya zo yi ya ji ana wa'azi ya zauna ya ji, amma sai ya cika duniya shi ɗalibin wane ne, don a ce shi ma babba ne. Wucewa ya zo yi. Nan ya zauna halka ta Abdullahi dan Abbas, wa akaza anhu tafsira wal haditha wal qira'at. Ya koyi tafsiri, ya koyi hadisai, ya koyi qira'o'i. Kama akaza anhu wa an ghairihi al-fiqh, ya je ya koyi fiqhu a hannunsa da ma wasu malaman daban. Wal lugata, ya koyi luga, wal adab, ya koyi adab, wa gairaha wa gairaha wa gairaha. Malam, duk waɗannan ilimin muka wallahi turanci ya kashe su. Ana ganewa? Turanci shi ya kashe waɗannan ilimin muka. In dai turanci yana nan da ƙarfinsa a tsaye ba a rago mai ƙarfi ba, to za a daɗe ba a larabci ba. Inda yana nan da ƙarfinsa, ana zuwa koyan turanci daga sanyin asuba ana dawowa ƙarfe 5. Muna tashi islamiyya, ina jin ɗazu ne ko jiya ne mun tashi islamiyya. A lokacin da muka tashi, a lokacin aka dawo da yarinya daga abin nan makarantar boko, school bus, an dawo da ita. To don Allah ka gaya man yadda za a yi. Allah ya ba mu iko mu gyara. Fa aqbala nasu alaihi. To yanzu Hassan al-Basri ya gama zama me? Ya gama zama malami. Mutane suka tunkare shi, yanhaluna min ilmihi al-gaziri, suna kwankwada daga ilimin sa mai yawa. Waltaffu haulahu yusiquna ila mawa'izihi, suka kewaye shi suna sauraron wa'azinsa, allati tastalinul qulubal qasiya, irin wa'azin da Allah ya hore masa wanda ke lausasa zuciyar da ta yi tauri. To ilimin Ko wa'azin Hasanul Basari zai lausasa irin wannan zuciya. Wa yastadirru dumu al-asiya wa tastadirru dumu al-asiya. Wannan wa'azi na Hasanul Basari yakan kwararo da hawaye na mutumin da ya nisa wurin sabo. Wa ya'uda hikmatahu allati taklibul albaba. Wato suna haddace hikimarsa, mutane sun kewaye shi suna haddar hikimomin da yake zuba musu, allati takhlibul albab, irin mai kama hankali. Wa yata'assawna bi sirati, mutane sukan yi koyi da sira da tarihi irin na al-Hasan al-Basri, allati kanat atyaba min nashr al-miski, wanda wannan tarihi nashi to ya fi turaren almiski kan shi. Wa qad intashara amrul Hasan al-Basri fil bilad, labarin wannan bijimin malami al-Imam al-Hasan al-Basri, labarinsa ya riga ya yaɗu a cikin duniya. Wa fasha zikiruhu bainal ibadi, ambatansa ya riga ya yaɗu tsakanin bayin Allah. Faja'ala al-khulafa'u wal umara'u yatasaaluna anhu wa yatasaqqatuna akhbarahu. Sai da aka kai lokacin da khalifofin musulmai da manya-manyan shugabannin musulmi yatasaaluna anhu, sukan je neman labari su san wai wane ne Hassanul Basarin nan, suna neman wanda ya san shi ma su ji labari a wurinsa. Yanzu kaga ba sarki ake neman labarinsa ba, sarki ke neman labarin malam. Kai waɗannan bayan Allah. Wa yatasaqqatuna akhbarahu, suna neman labarinsa. Haddasa Khalid ibn Safwan qala, wani bawan Allah da ake ce masa Khalid dan Safwan yake cewa laqitu Maslamata ibn Abdul Maliki fil Hira. Wata rana na gamu da Maslama dan Abdul Malik a garin Hira. Faqala li, sai ya ce min, akhbirni ya Khalidu an Hasan al-Basri, ko an Hasan al-Basri. Yace ya kai Khalid, ba ni labarin da ka sani dangane da Hasan al-Basri. Fa inni azunnu annaka ta'rifu min amrihi ma la ya'rifu siwaka. Ina ganin kana da labarinsa wanda waninka bai sani ba. An gane magana? Ina ganin kana da labarin Hasan al-Basri. Yanzu sarkin musulmi ne na duniya, super power. A lokacin mu ne super power a dai duniyan nan, ba wata gwamnati da ta kai gwamnatin musulunci a lokacin. To sarkin wannan lokacin na musulmi gaba ɗaya shine yake tambaya wannan bawan Allah Khalid dan Sufwan cewa ya bashi labarin Hassan al-Basri dan yana tsammanin ya sani. Faƙultu, sai na ce, aslaha Allahu al-amir, Allah ya kyautata ɗabi'ar shugaba, kamar ka ce ranka shi daɗe. Ana khairu man yukhbiruka anhu bi ilmin, ni ne mafi alherin mutumin da zan baka labarinsa labari da ilimi, domin na san shi. Fa ana jaruhu fi baitihi, idan kai maganan gidan Alhassan al-Basri ni makwabcinsa ne. Ka ko gawa zai faɗi mutum fiye da makwabcinsa? Ya ce ni makwabcinsa ne. Wa jalisuhu fi majlisihi, ina cikin almajiran da ke zama wurin karatunsa. Wa a'lamu ahlil basarati bihi, kai duk mutanen Basara babu wanda ya san Hasanul Basari kamar yadda na san shi. Ai kaga an gama. Me ake cewa? Kaya sun tsinke me? To shikenan. Faqala Maslamatu hatima indaka. Maslama yake cewa ba ni labarin da ke wurinka. Faƙultu, sai na ce, innahum ru'un sariratuhu ka alaniyatihi. La ilaha illallah. Hasanul Basari mutum ne wanda abin da ke zuciyarsa ɗaya yake da abin da yake bayyanawa. Subhanallah. Wai ta yaya za a yi mu zama haka? Kai ta yaya za a yi ma mu yadda cewa ba haka muke ba? Tunda ai 'yan gardama ne mu. Idan da za ka ce ba mu da kirki, sai mu ce ƙarya ake, muna da kirki. Kuma ga mu cikin bala'i iri-iri wanda rashin kirkinmu ya jawo. Mu yadda cewa ba kan daidai muke ba, muna da matsala, amma mun ƙi yadda. Duk wanda ya gaya mana ya zama abokin gabanmu. Kai yanzu fa malamin addini So yake idan ka miƙe za ka yi magana a kansa ka yi ƙarya. Ana gane ai wannan kaza ne, wannan kuma ka san ba haka yake ba. Idan baka faɗa haka ba to ka zama ɗan adawa. To ta ya za a yi mu kimtsu? Ta ina za mu gyaru? Wannan bawan Allah ya ce Hassanul Basari mutum ne wanda zuciyarsa da abin da ke bayyana duk ɗaya ne. Wa qawluhu ka fi'lihi, irin maganarsa irin aikinsa. Idza amara bi ma'rufin kana a'malan nasi bihi, idan ya umarni da kyakkyawan aiki to ya fi kowa aikatawa. Eh, ko kaga yanzu dai ɓangaren yan islamiyya ya yi haƙuri. Eh, wai za a yi saukar karatun alƙur'ani, sai malamin islamiyya ce ma wai ya samu ladan kirgawa, taimako ma za a ba da a wurin, ana neman taimako. Ce to shi dai kam ya samu ladan kirgawa, kuɗin da aka tara shi ya ƙirga ya samu lada. A'a, shi kuɗinsa ba na addini ba ne, don haka mutane sun tara shi ƙirga wanda ya nan ne ya lada shi. Kai fa ka ce a taimaka, ko ba haka ba? Ce a'a, ni na samu ladan kirge. Ba wanda yake ba da ladan kirge, in za ka taimaka ka taimaka. To kaji, wa idza naha an munkarin, idan ya hana wata barna, kana ataraka nasi lahu, ya fi kowa saurin bari. Wa laqad ra'aytuhu mustaghniyan anin nas, ya ce na ga Hasanul Basari ba ruwansa da abin hannun mutane, zahidan bima fi aidihim, yana gudun abin da ke hannun mutane. Ai dole yanzu a shiga wahala, irin waɗannan malaman sun kare, illa nadir. Idan aka sa ka nemo irin waɗannan malaman za ka samu, amma za ka wahala. Eh, wa ra'aytu an-nasa muhtajina ilayhi, ya ce na ga mutane suke buƙatar sa, ɗalibina ma indahu, mutane ke neman abin da ke hannun Hasanul Basari. Faqala Maslama, kai Maslama dan Abdul Malik da ya kama jin irin waɗannan mazaya, yana jin irin wannan abin da ya fice da shi, ya ce hasbuka ya Khalid, hasbuka, tsaya haka nan ya isa, shaida ta isa, bayanin ya isa. Da kansa ya ce a tsaya. Ya ce kaifa ya dillu qaumun fihim mithlu hadha, wai ya za a yi mutanen da suke da irin wannan malamin a cikin su su ɓace? Ai Allah ya taimake su. Idan Allah ya taimake mu za mu yadda cewa ba kan daidai muke ba, ya za a yi mu gyara? Idan ko muka ce kan daidai muke kuma muna cikin masifa kala kala, kuma har yanzu akan daidai muke, za mu daɗe ba mu gyara halinmu ba, za mu daɗe muna gardama. Allah ka ba mu ikon gyarawa, ka ba mu ikon kimtsuwa. To saboda yanayi, Allah anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.